Majalisar Dokokin Jihar Katsina ta yi Allah wadai da kisan da jami'an hukumar hana fasa kwabri ta ƙasa, wato kwastam, suka yi ma kimanin mutane 10 tare da jikkata wasu da dama.
Idan har mutanen kudu za su yi kuwa a dakatar masu da SARS, wanda kowa ya san amfanin abin da SARS ɗin suke yi, musamman mu nan wajejen arewa, aka ɗauki wannan abin nasu aka dakatar masu, babu dalilin da zai sa ana kashe mutane 10, 20, hukumar kwastam tana kashewa, kuma wannan 'yan task force ɗin suke haddasa wannan fitina a ran al'umma. Babu inda dokar ƙasa ta ce wani mutum ma'aikaci ya je kashe ran al'umma, babu dalili. So saboda haka mutanen nan, tsakani ga Allah, muna kira da babban murya, cikin alhini, cikin damuwa, a cire mana wannan border drill din.
A ƙaramar hukumar Jibiya ranar Litinin da ta gabata. A zaman majalisar dokokin na ranar Talata, 10 ga watan 8 shekara ta 2021, ƙarƙashin kakakin majalisar Right Honorable Tasiu Musa Mai Gari Zango, da majalisa mai wakiltar ƙaramar hukumar Jibiya Honorable Mustapha Yusuf Jibiya ya gabatar da ƙudurin gaugawa ga zauren majalisar.
Na kawo wannan ƙuduri na gaugawa sakamakon abin da ya faru jiya mara daɗi na hukumar kwastam da suka bi wani wanda suke tsammani ya ɗauko kayan laifi a cikin gari a guje, mota ta ƙwace masu, suka haya mutane kusan mutum 24, wanda mutum 10, mutum bakwai sun mutu take, saura da aka kai asibiti uku suka mutu, mutum 10 kenan. Yanzu haka muna da kusan mutum 13 suna asibiti, hannu hannu ga Allah, suna cikin mawuyacin hali.
Da majalisar bayan ya gabatar da ƙudurin ya roƙi zauren majalisar da ya bi kadin biyan diyyar al'ummar da aka kashe sama da mutum 10, duba da duk masu ƙaramin ƙarfi ne aka kashe, ga su da zuri'a da dama.
Babu ko shakka wannan abubuwa suna faruwa marasa daɗi lokuta daban-daban. Kowa ya sani abin da kwastam suke gudanarwa na zirga-zirga ko ɗaukan matakai na kama masu laifi. Abin da suke yi ya wuce hankali, kuma ya saba ma doka, ya saba ma ƙa'idojin da aka ba su wanda yake cikin dokarsu. Mun sani mutane ne wanda suke kare ma ƙasa kuma suke kawo ma ƙasa kuɗaɗen shiga, abin da ya dace. Wannan muna goyon baya, amma hukumar kwastam, musamman ta jihar Katsina, kuma musamman wanda aka tura operation a hanyar Jibiya, tsakani ga Allah suna yin aiki na gangan. Ba abin da suka je yi ba, abin da gwamnati ta tura su su yi ba suke yi. Sannan 'yan majalisar tarayya wanda suka shahi wannan jiha su ma su yi bakin ƙoƙarin su, su ɗauki matakin da ya dace domin a nema ma wa'annan bayan Allah da aka kashe babu dalili haƙƙunansu, da kuma wanda suke da asibiti kwance. Jiya da aka kai mutanen na asibiti, wallahi kusan awa 5 ba wanda ya kula su, sai da muka tada mutum ya je ya iske su, ya yi ta bakin ƙoƙarin shi ta ɗawainiya kan yadda ma za a samu a ba su gadaje, a musu aikace-aikace, duk suna orthopedic. Saboda haka ita hukuma ita ke da alhakin yin wannan abin. To ina kira ga wannan zaure, da Allah, don girman Allah, mai girma speaker, a sa wani special committee, ko da na mutum huɗu ne ko biyar, su gabatar da wannan a madadin wannan zaure domin gwada abin da aka yi da alhinin abin da aka yi da kuma ɗaukan mataki ta hanyar da ta dace.
Issue na arrest not kill shine watchdog na aikin custom. Tsakani ga Allah, ba inda aka ce custom ya kashe mutum, sai dai inda mutum ya ne ya kashe shi in defense. Amma su, they have power to arrest. I don't know how much, ila akwai sabon dokar ta ba su dama su kashe. Mr. Speaker, shi ma case ne wanda ba nan kawai za mu yi ba, saboda federal agency ne. It's good we write a kind of motion wanda za mu yi forwarding to federal legislature, see legislature over it, san cewa shin has the power to kill?
Duk matakin da za mu ɗauka, mu yi condemning activities ɗin border drill, mu kirawo a rusa su, a ɗauki waɗansu matakan da za a yi aiki na a kan doka, sannan kuma mu bi mu tabbatar cewa duk waɗannan mutanen da abin ya shafa a ainihin an biya su diya sakamakon wannan ɓanna da aka yi musu.
Majalisar ta kuma yanke shawarar rubuta wasiƙa zuwa ga Majalisar Dokoki ta ƙasa domin nuna rashin amincewa da ayyukan da jami'an da ke cikin tawagar Border Drill na fasa kwabrin ƙarƙashin ofishin mai ba da shawara kan harkokin tsaro na shugaban ƙasa suke yi.
The customs to pay compensation to the people that are concerned. Total condemnation to what has happened.
Those in support of this, they say aye. Aye. Against, say nay.
Abdurrahman Kabirjani, Mobile Media Group.